Turƙashi kai tsaye Janaral Tiani Abdurrahmani a yau shugaban sojin Nijar kenan. Wato wanda ya kasance shugaban ƙasar Nijar a yau ya jagoranci wato bikin rantsar da manya-manyan lauyoyin ƙasa a birnin Niamey a kuma majalisar ta ƙasa kuma fadar gwamnatin ta wato Niamey. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Yau za mu tattauna ne dangane da wani wato faifan bidiyo da ya bayyana da kuma yadda aka tabbatar da naɗa wasu manya-manyan lauyoyin ƙasar Nijar wanda Janar Tiani Abdulrahmani karan farko a ƙarƙashin gwamnatinsa ya jagoranci rantsar da su. Ana dai ganin cewa wannan rantsar da manya-manyan lauyoyin na ƙasa yana ƙara tabbatar ma duniya da cewa Nijar ɗin dai na kan mulkin soji, sannan kuma an ci gaba da naɗa wato ministoci da kuma sauran masu faɗa aji a jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin dai wannan gwamnati ta sojoji, duk da yake dai akwai ƙalubale da sojojin ke fuskanta wato na batun barazana daga ƙasashe irin su Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS. Sai dai a yanzu haka hakan na ƙara tabbatar ma duniya da cewa Nijar ɗin na kan bakatta na ci gaba da zama akan mulkin soji.